Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'umman Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana farin cikin sanar da ku akan ingantattun magunguna da suka shafi cutuka kamar su basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hepatitis B, ciwon suga da sauransu. Wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano a kasuwar Tarauni. Muna nan a Black Posi Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan dab da Lailasto, kusa da Madalla Suya. Sannan za ku iya samun wa'annan magunguna namu a gurare kamar haka a cikin jihar Kano. Idan kuka ji Haɗe Road, kwana kotu, muna da shago a nan mai suna Darul Ansar Islamic Chemist. Guri na biyu a nan kasuwar Yan Kaba, titi mai kwalta, akwai wata plaza ana ce ita Plaza Ɗan Sharu, ana nan a wannan shi ma nan akwai wani katin shago. Insha Allah za a samu kalolin magungunan mu da dama a wajen su. Za ku iya neman mu ta wa'annan lambobin kamar haka, kira har da ma WhatsApp. Za mu iya tura muku magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta jirgi ko ta mota. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing a YouTube channel namu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Kada ku manta, wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shirye mu da zarar mun dora. Yan uwa masu albarka, a satin da ya gabata mun yi magana akan abin da ya shafi wato ushbatu zi'tir, wato bishiyar zi'tir ko si'itir ko za'atar. A wannan mako mai albarka, bi iznillah ta'ala, za mu magana akan wato ushbatun babunaj, wato ganyen babunaj ko kuma furen babunaj da kuma fa'idarsa. Babunaj wani irin nau'i ne? Yana nau'i kamar nau'i nawa? Babunaj wato wata bishiya ce mai daɗin ƙanshi, tana kuma nau'i guda biyu. Yujan nau'an da ushbatul babunaj huma, ana samun nau'i guda biyu na bishiyar babunaj ko kuma tsiron babunaj, wato nau'i biyu. Nau'i na farko akwai babunaj almani, wato akwai babunaj wanda yake ɗan Almaniya, wato ismul ilimi kenan. Sai kuma babunaj nau'i na biyu akwai rumi, rumani, akwai babunaj ɗan Ruman, ɗan ƙasar Ruman, ism shi ma ismul ilimi aidan. Wa yantami kilahuma li fadilatin najma ismul ilimi, wato wannan babunaj na almani da rumani, wato yana haɓaka ne, dukkan su biyun nan suna girma. Wallati tadummu aidan isharatu ila anna naw'a akthar shuyu'an huwa babunat almani. Wato amma a duniyar magani ba mafi shaharar wato mutane wanda suke amfani da shi shine wato babunat wanda yake na nau'in Almaniya. Ga yanayin kalarsa yadda take. Wa huwa ma yaqsiduhu an-nasu adatan inda isharati ila babunat. Duk wanda zaka tambaya babunat zai ce maka ka nemi babunat na Almani, amma duk amfanin su dai ɗaya, sai dai kawai ba mamaki yafi wancan ƙarfi. Wa ya'udu aslu ila Uruba, amma asalinsa yana kuma zuwa Uruba, bi ma'ana wannan babunat ɗin daga Almaniya zuwa abin da ya shafi Rumaniya, wato asalinsa inda aka samo ainihin bishiyar, wato daga asalin ila Uruba, zuwa Uruba, daga Uruba aka same shi, wa Garba Asiya da kuma yammacin Asiya, wa'innan ƙasashen guda uku. Illa annahu yazra'u haliya fi jami'i arja'i alam, sai dai a yanzu haka ana noma shi a yankunan wato duniya gabaki ɗaya. Wa ya'uddu al-babunat min nabatat ad-dawliya, kuma ana ƙirga wato babuna yana daga wasu tsirrai ne na daula wa daula, wato duniya ma gabaki ɗaya.
Zatu furu'in mustaqima, wato ma'abucin rassa masu tsayi miƙaƙƙu, wa alaiha awraqun munqasama bi shakalin muntazim, kuma yana da wato rassa wato miƙaƙƙu wanda aka karkasa su da wani yanayin kala wato muntazim, tsararre. Wa tushbihu ra'ihatu tuffa wal ananas, wato yayi kama da, wato ƙanshinsa yana kama da tuffa da kuma abin da ya shafi gwanda. Wayanmu ila irtifa'i 60 aw 91 santimita, kuma yana girma, girmansa yana haɓaka daga wato santimita 60 zuwa santimita wato 91. Wa yablughu qatr azhari hawali, kuma wato ɗigonsa ko kuma wato furen nasa ya kai 2.5 santimita. Wa yastamta'u al-adid min al-ashkhas bi sharbi shayi babunaj, wato mutane da yawa suna wato jin daɗi amfani da shi ta hanyar shayi na babunaj, kabadil bi an shayi aswad, kamar canji ne da baƙin shayi da ake amfani da shi, awal akhdar, ko kuma shayi wato green tea. Wa zalika li'annahu khal, da haka shi shayi babunaj khalin yana kuɓuta ne ko kubutacce ne min caffeine wa da'amihi mumayyiza hulun naw'an ma, wato shayin babunaj yana da matuƙar daɗin ɗanɗano kuma yana rarrabewa tsakanin wato zaƙinsa da wani nau'i kaɗan. Li shayi babunaj adidi min fawaidi, wato shayin babunaj yana da nau'uka, yana da nau'i nau'i ko kuma yana da yawan wato fa'idoji. Wa nazkuru minha ma yali, za mu ambaci wasu daga ciki. Gaskiya yana da fa'idoji mai ɗimbin yawa. Duk wanda 'yan uwa masu albarka, duk bayanin da muke akan wannan tsirrai gaskiya suna da fa'idoji da yawa, sai dai kawai muna takaitawa ne akan wasu saboda yanayi na lokaci. Amma masu buƙata, mai wata matsala zai iya tambayar mu da Allah ga matsalarsa, za mu iya gaya masa abin da zai yi, abin da ya shafi wannan matsala. Ga mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Na'am, wato daga fa'idojinsa na farko akwai ya'uddu shayar babunaj, ana ƙirga wato ana sanya yana ɗaya daga cikin wato shayin babunaj yana ɗaya daga cikin allati tusa'idu ala taqallil khatar isabati bil adid min amrad, wato yin amfani da ko yawaita amfani da shayin babunaj wato yana taimakawa wajen karanta wato haɗarin kamuwa da cutuka masu wahalar magani. Sai na biyu, wa min fawaid babunaj taqlil min al-alam ad-dawrati shahriyya, yana daga amfanin wato mai shayin babunaj wajen rage raɗaɗin wato matan da suke al'ada lokacin da bakon watansu. Baina bisukar haisu ya amalu ala taqallil min nisbatin min nisba. Sai na uku, wa min fawaid aidan taqlil min nisbati sukar bidal musabin bisukar, yana daga fa'idar wato shayin babunaj shine duk mutumin da Allah ya jarabe shi da yawan matsaloli ko kuma ciwon siga, inda yana amfani da shi wato zai rage masa mastawar wato sukar, wato sigan da yake jikin mutum a cikin jini zai rage masa. Wa yuqallu min khatar mudha'afati marad sukar, kuma sannan zai yi ƙasa da haɗarin kamuwa da ciwon siga insha Allah. Sai fa'ida ta wato fa'ida ta huɗu, wa min fawaidihi, yana daga fa'idar wato shayin babunaj man isabati marad da'af al-izam, wato duk mutumin da yake yawan amfani da babunaj ta hanyar shayi zai samu sauƙi wajen lunkawar wato ciwon gaɓoɓi ko raunin wato ƙasusuwan jikin mutum. Kaga jikinka ko ƙashinka kowane lokaci yana ciwo, sai ka ce kamar ka mutum ya buge, ko kuma a'a mutumin da Allah ya jarabe shi da wato irin masu sikilan nan. To in dai Allah ya jarabi mutum da wata matsala da ta shafi ƙashi, in Allah da in dai yana amfani da wannan shayin babunaj zai samu sauƙi da izinin Allah. Haisa annahu lahu ta'siratun alaiha, ta yadda yana da tasiri sosai akan wato raunin ƙashi. Sai fa'ida ta biyar, wa min fawaid babunaj aidan mu'alajatu sartan, wato yana warkar da kansa wato jeji ko sabara, wal wiqayatu minhu, kuma yana ba da kariya dangane da afkuwar ko kamuwa da wato abin da ya shafi kansa.
Hasi ya'malu ala istihdafil khilaya sartaniya aw yamna'u namuha, ta yadda in dai mutum yana amfani da wannan zai samu kariya dangane da kamuwa da ita, ko kuma in ma an kamu da ita, zai yawan amfani da shi zai kawo wato rashin ƙara girman wannan ciwo na kansa, wato sabara. Sai fa'ida ta shida, wa min fawaidihi aidan mu'alajatu a'radun nuzulat al-bardi, wato duk mutumin da yake yawan amfani da babunat ta hanyar shayi, wato zai rage masa ko zai warkar masa abin da ya shafi abubuwan wato sanyi da yake bijirowa mutum, min khilal istinshaqul bukhar mustakhlisul babunat, ta yadda yayin da mutum ya samu wannan shayi, ya samu wato furen babunat ya tafasa shi, idan ya kusa tafasa sai ya kawo zane ko bargo haka ya rufa, ya riƙa yin wato in dai yana amfani da shi ta hanyar sirace, biiznillahi ta'ala zai samu sauƙi sosai na dangane da sanyi. Za a ga wani ko za a ga wata yanzu za ta ji sanyi ko zai ji sanyi, ana jima zai ji zafi. In dai mutum yana amfani da wannan, insha Allah zai samu lafiya. Sai fa'ida ta bakwai, min fawaidihi aidan mu'alajatu halatul jild iltihabat mu'tada mislu akzima, wato yana daga fa'idar wannan fure mai albarka, wato albamunat, matsalolin wato fata da kuma abin da ya shafi akzimiya, wato cutar da za a ga wani gu ya yi ɗabbar ɗabbar haka kamar ƙunar wuta, ga yanayin kalar cutar. In dai mutum yana amfani da wannan, insha Allah, min khilal wad'i marahim mahatuyat alai, wato idan aka dafa shi za a samu ruwan nasa, sai a samu wani mai sai a zuba, ko kuma a samu man nasa, ga kalar man nasa yadda yake babunat. Wanda Allah ya jarabe shi da irin wannan matsala ta fata zai dafa wancan ya riƙa sha, sannan kuma ya ɗau wannan man na albabunat, kamar yadda muka nuna muku kalar tasa, shi ma yana shafa a gurin Allah da zai samu lafiya. Wato fa'ida ta takwas, ta'azizi sihhatul izama ghaliban ma'a taqaddum fil umri li kila jinsain, wato duk mutumin da ko duk matar da ta ke yawaita amfani da wato furen albabanat ta hanyar shayi, insha Allah za ta samu sauƙi wajen matsaloli na gajiyawar wato wata gaba yayin da shekaru da suka tasa ko shekara 50 zuwa sama. Za a ga mutum da ya samu wannan shekaru, in Allah ya raya shi, kaga kuma can ciwo, can ciwo. In dai mutum yana amfani da wannan, biiznillahi ta'ala zai samu sauƙi in Allah yadda. Sai wato fa'ida ta tara, wa min fawaid shurbil babunat yawmiyyan li ilaji awram sardaniya, wato duk mutumin da yake yawan amfani da babunat a koda yaushe, insha Allah ta'ala zai samu waraka abin da ya shafi wato kansar mahaifa, wato kansar bakin mahaifa. Sai wato fa'ida ta 10, wa min fawaidihi aidan li ilaji madd sardar jildi, duk mutumin da yake yawan amfani da wato babunat ya dafa shi ya riƙa shan shi kamar shayi, wato zai samu waraka ta fuskar wato kansar fata ko kansar mama. Sai fa'ida ta 11, wa min fawaidi sharbil babunat ta'ziz sihhatil jihaz tanaffus, duk mutumin da yake da yawan wahala jin jan lumfashi, inda yana amfani da shi, insha Allah zai samu lafiya da izinin Allah. Sai fa'ida ta wato 12, li takhlis jihaz al-hadami mislu magos wal ishal, wato duk mutumin da Allah ya jarbe shi da yawan magos ko kuma abin da ya shafi wato gudawa, inda ana amfani da shi ta hanyar shayi za a samu waraka in Allah yadda. Sai fa'ida ta 13, wa min fawaid shurbi li tahnifil jism, duk mutumin da yake son ya rage jiki ko tsiki ko kitse, wato slimming, inda yana amfani da shi ta hanyar shayi, biiznillahi ta'ala zai samu sauƙi. Sai dai idan kana buƙatar ka rage tumbi ko ki rage tumbi, za ki iya haɗa shi da green tea ki dafa kina sha. Ga kalar green tea yadda yake, wato shayi akhdar. Wato fa'ida ta 14, afuwan yan uwa masu albarka, yanayi na lokaci, a gurguje. Wa min fawaidi aidan tahsinu qudrati ala nawm, duk mutumin da yake da jin wahala wa yayin bacci, in zai bacci ya kasa yin bacci, in dai ka samu wannan shayin, ka samu wannan furen, ka dafa shi, ka ɗan sa zuma kaɗan kana kurɓar sa, bi iznillahi ta'ala za ka yi bacci mai lafiya bi iznillahi ta'ala. Sai wato fa'ida ta 15, wa min fawaidihi aidan takhfifa aradul bardi, duk mutumin da yake yawan jin sanyi, insha Allah ta'ala in dai yana amfani da shi ta hanyar shayi, Zai samu sauƙi wajen samun afuwa yayin da sanyi ya kama shi, ko wanda za a ɗauka a banɗaki, ko kuma a'a, sanyi haka na shan abu mai sanyi ko ƙanƙara da sauransu. Sai fa'ida ta 16: wa min fawaid babunat aidan ka gusul liman taqata li ilaji tahabat mubal. Duk matar da ta tsinci kanta gabanta yana yawan wari, ko tana da irin matsalar sanyin nan mai fitar da ruwa ko ƙaiƙayi, idan ta sami wannan furen babuna, ta samu ganyen magarya, ga kalarsa shi ma yadda yake, ta samu wato tafarnuwa, ita ma ga ta kalar ta take, kowa riga san, ta samu kanumfari, ta haɗa wa'annan abubuwan gabaki ɗaya, shi ma ga yanayin kalar kanumfari yadda yake, duk da dai an riga an sani, aka haɗa su aka dafa, sai ta riƙa wanke gabanta da shi. Insha Allah ta'ala wannan warin zai daina kuma zai gyara mata gabanta sosai. Sai wato fa'ida ta 17: min fawaidihi aidan muharibatu ba'd anwa'us sartan. Wato duk mutumin da yake amfani da babunat ta hanyar shayi, in Allah yarda zai yaƙan masa wato abin da ya shafi duk wata nau'i ta kansa, wato sabara ko jeji. Sai fa'ida ta 18: wa min fawaidihi aidan yuhsinu sihhatul qalb, zai kyautata wato lafiyar zuciya. Inda mutum yana amfani da shi, zuciyarsa duk wata matsala da ta shafi jininsa, ƙodarsa, hantarsa, duk dai abin da ya shafi dangogin kayan ciki, bi iznillah ta'ala zai samu lafiya. Sai fa'ida ta 19: wa min fawaidi aidan tajmil lish'iri wal aynain wal bashara. Don mata take son wato ta gyara fatar jikinta, gashin kanta da kuma idonta da abin da ya shafi makamantansu, in Allah yarda za ta samu lafiya akan abin da ya shafi wannan. Ko ga idon mutum ya ɗan yi jija, to in an same shi sai a dafa shi a riƙa wanke fuska da shi, ko kuma garin a riƙa kwaɓa shi ana shafa shi a fata ko gashi. Sai wato fa'ida ta 20 ta ƙarshe: wa min fawaidi ya aidan li sihhati furwatir ra's. Duk mutumin da Allah jarbe shi da amosanin ka, idan ya same shi sai sami ganyen magarya da jar kanwa a dafa. Idan aka samu ganyen magarya gata, jar kanwa kowa riga ya santa, sai kuma aka haɗa da wannan da kanumfari shi ma gashi, sai a dafa, sai ana wanke kai da shi. Idan namiji ne, duk lokacin da ya aski. Idan kuma mace ce, in duk sati take kitso, duk lokacin za ta yi kitso sai ta riƙa wanke wannan ma'ajun ɗin da wa'annan abubuwan da muka lissafa a baya. Bi iznillahi ta'ala za a samu lafiya. Yan uwa masu albarka, wannan su ne a takaicin takaicewa na abin da ya shafi wato fa'idojin babuna soma. La ta'addu wa la tahsa, suna da ɗimbin yawa, sai dai yanayi lokaci ba za mu tsawaita ba. Duk mutumin da yake da buƙatar ƙarin bayani zai tuntuɓa mu ta waɗannan lambobin da muke bayani a kai. Yan uwa masu albarka, kafin mu shiga yadda mu ci gaba da shirin yadda za a yi amfani da shi ta hanyar dafawa ko kuma ta hanyar sha, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Na'am, yan uwa masu albarka, za mu ɗora inda muka tsaya, wato yadda za a yi amfani da shi, wato ɗariƙati amali gal babunat, hanyar da za a yi wajen dafa wato furen babunat. Lissan'i mugalli babunat, wato yadda za ka aiwatar da wato dafa babunat. Fa innana nahtaju ila qidrin min al-ma, to za mu buƙaci tukunyar da take ɗauke da ruwa. Wa tarkuhu, wato za mu bar shi ila an yugalli, har sai ruwan ya dafu shi kaɗai. Thumma idafatu mil'aqa aw mil'aqatayn min azhar babuna, sannan a raba ko a jingina ko a zuba wato cokali ɗaya ko cokali biyu na furen babunat a cikin wannan tukunyar da wacce take ɗauke da ruwa. Fi musfahu shayi, sai a yi kamar an wasafa abin ne kamar wato shayi kenan mutum zai yi. Bayan ka riga ka dafa wannan ruwa, ɗauki ɗan ƙarami, ka cika ƙaramin kofi ka zuba shi, ka dafa shi. Idan ka dafa ya tafasa, sai ka raba masa wato cokali ɗaya ko cokali biyu ka zuba na wato furen babunat. Summa wada'ahu fi kobin, sannan kuma sai ka sanya, sai ka juye shi a cikin kofi. Ma imkaniyati tahliyati bisukar, tare da yiwuwar zaka iya sa masa ɗan siga, wato sukari, hasbin ragaba, gwargwadon abin da kake buƙata.
Kama yumkin istikhdamu kaisin shayi babunaj, kamar yadda za ka iya amfani da wato ɗan ƙaramin kofi na ɗauke da shayi na babunaj. Wato sai hanya ta biyu, ɗariƙatu amali shayi babunaj, hanya ta biyu wajen aiwatar da yadda za a yi amfani da wato shayin babunaj da za a yi a mai da shi shayi shine na ɗaya akwai hafnatu min azhar babunaj taziza, wato za a samu wato furen babunaj mai kyau. Sai na biyu za a samu komil ma'il mughalli, za a samu wato kofi ɗaya na ruwa tafasasshe. Sai na uku warqatani min na'ana'a ikhtiyari, za ka samu na'ana'a, ga kalar ita ma ya take, kamar yadda muka nuna muku babunaj ga kalarsa. Wasu ma za su iya cewa malam mu gani ga kalar yadda babunaj shi ma yake. To aka samu wannan, za a samu na'ana'a ita ma kamar kaɗan za a samu, ko ɗan rassanta guda biyu ɗanya za a sa. To ta yaya za a yi ɗariƙatar tahdir, ta yaya za a yi an haɗa wa'innan abubuwan guda uku, wato babunaj, ruwa kofi ɗaya tafasasshe, da kuma ganyen na'ana'a rassa biyu ko reshe biyu? Na farko gasala azhar babunaj jayyidan bil ma, kafin ka sa wannan babunaj a cikin wannan tafasasshen ruwan zafi sai ka fara wanke shi. Ina fata an gane. Wato azhar za ku ga shi ma yana da ganye, yana da wato ɗan rassa haka, kamar da yadda idan aka ce yawanci an fi sanin, wasu sun fi sanin alayyahu. Idan aka samu alayyahu kun ga yana da 'yar sanda haka. To wannan 'yar sanda tasa ko kuma wannan 'yar rassan nasa, ina fata an gane, za a fara wanke shi sosai. Sai na biyu wada alma'u fi gallayati shayi lagaliha aw fi qadda alal nar, ko kuma na biyu zaka sanya wannan baban ɗin da ka wanke a cikin wannan tukunyar ɗauki da ruwa. Sai kuma wato hanya abu na uku shine wada'a azhar babanat fi wa'i wa idafatu lima alaiha, sannan kuma zaka zuba wannan wato ganyen babanat ɗin a cikin wannan, ka raba ka zuba wato ruwan, sannan kuma wa tarakaha manqu'at limuddati 5 daqa'iq ta'khudh nakha jayyida. Wato idan ka zuba wannan ruwan, ka kawo babunat kasa a ciki, ka kawo kuma wannan na'ana'ar kasa, to za ka bar shi ya jiƙu tsawon minti 5, sannan kuma ka tace. Sai abu na huɗu, izalatu azhar babunat min alwa'a, bayan ka yi yayi minti 5 ɗin za ka cire wannan ganyen babunat ɗin a ciki, wa sakaba shayi fi kobe, sannan sai ka juya wannan shayi a cikin kofi, ma idafata auraqa na'ana'a jaza ilaiha, tare da bayan ka cire wannan sai ka raba wannan, sai ka kawo wannan na'ana'a ka sa. Ina fatan an gane uwa masu albarka, wannan shine shayin babunat, yana da matuƙar daɗi sosai. Ga wanda suka zauna ƙasashen Larabawa za su tsinci irin wannan shayin. Wanda ma ba zauna ƙasashen Larabawa ba, 'yan uwa masu albarka, in dai ka samu wannan shayin bi iznillahi ta'ala za kuma addu'a, yana da matuƙar amfani sosai abin da ya shafi wato duk wata matsala ta gangar jiki. In Allah da za ku mana addu'a. Yan uwa masu albarka, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, wannan wato maudu'i arra'i, wato akan abin da ya shafi dausayin a'shab wan nabatat liɗibbin nabawi. Insha Allah in dai ana bibiye da mu, za mu ci gaba da kawo muku sabbin wato shirye-shiryenmu masu albarka da zarar mun ɗora a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Yan uwa, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Yan uwa masu albarka, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala muna roƙonka wannan hidima da muke ya sa mun yi tawassali da ita ne a kan Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mu dukkanin buƙatunmu na alkhairi, ya kuma zauna mu da ƙasar mu lafiya. Shugabanninmu Allah ya ba su ikon yi mana adalci, ya riko da hannayensu. Mu kuma biya Ubangiji Allah ya ba mu ikon yi masu biyayya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.